Freedom, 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 freedom.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina leƙwa sai na ga mutane dakaru sun kai su wajen 20 suka zo suka dinga mana watsi da kaya.
Prison din ne ma suka fiddo ni, suka ce in zo in nemi taimako. Ta yanzu haka ɗin da kyar na zo nan gurin, zazzaɓi kamar ya kashe ni, kwangwaye nake bi nake kwana. Dan Allah a taimaka mu.
Kawai tafiya nake, ban ma san inda zan je ba. In na gaji sai mu zauna. Idan muka zauna suka ce suna jin yunwa, sai in tura babban in ce je kanan gidan ka ce a san muku abinci. In aka san musu sai in ce su zauna su ci shi da ƙanin shi. Idan suka ci.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa. Shirin da ya saba tattaunawa kan al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya, wato gidan yari kenan a baya. Kazalika muna taɓa al'amuran da suka shafi kotuna da kuma caji office caji office na 'yan sanda. Ta wannan makon, kamar yadda muka alkawarta muku, za mu ɗora da batu tare da wato PRO ko kuma kakaki na ƙasa na hukumar gidan gyaran hali da tarbiyya. Bayan nan za ku ji mu tare da barista Badiya Abdullahi Ma'az a tattaunawar da muka yi da baƙinmu wanda suka zo kan al'amuran da suka dame su, musamman ma batun samun kansu cikin halin tsaka mai wuya, wato gaba kura baya sayaki. Sai daga bisani za mu ɗora da wannan batu. Kafin nan ga mabuɗin kunne.
Dan ne da yari ya yi mani tunzuri, karama kura ta ji ta tari ni, in na haye sama mun rabu kenan. Dan ne da yari ya yi mani tunzuri, karama kura ta ji ta tari ni, in na haye sama mun rabu kenan. Wanda doka ga yari ya sa gaba, ko fitsari za ya yi sai da sani nai. Yanzu sun sake ya birni sun faɗi, suka ce ba tsoron Allah suke ba, amma tsoron yari suke.
To madalla, yanzu bari mu je ga kakakin hukumar gyaran hali da tarbiyya na ƙasa AC, Alhaji Umar Abubakar, Assistant Controller. Kai magana cewa da ku da 'yan sanda da alƙalai duka aiki guda kuke yi, kuma yan uwan juna ne.
Sosai.
Amma har ya zuwa yanzu ana samun cunkoso a gidan gyaran hali da tarbiyya. Cunkoson nan kuma akwai laifin da bai taka kara ya karya ba, ya kamata alƙali a ce ya ba wa mutum wannan damar ta non custodial measures, amma sai ga ba duka alƙalan ne suke amfani da wannan dama ba. Sai ga wani zubin tsakanin kishiya da kishiya sun yi faɗa. Ni na gansu a gidan gyaran hali da tarbiyya, mu muka je muka cire su har da mai ciki wata 9. Wasu abin da suke kokawa, shi wannan tsarin na non custodial ku kaɗai ne kuke yin cin karen ku babbaka, ku kaɗai kuka fahimci wannan tsarin na a bawa mutum dama a yi masa ɗaurin talala, yana daga gida yana zuwa kuma yana yin wani aiki na taimakon al'umma ko wata ƙwarewa da yake da ita ya bayar da gudunmawa a kanta, amma ko ɗaurarre ne. To har yanzu a nan Kano ana samun alƙalai da ba su fahimci wannan ba, kuma ba sa aiki da wannan damammakin. Sai ga laifin da bai taka kara karya ba, mutane na nan a gidan gyaran hali da tarbiyya an kai su, kuma duk da wasu da an ƙara wa gwamnati nauyi.
Wato abin da yake nan shine cewa yanzu nan Allah ya taimaka cewa a 2019 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi signing Nigeria Correctional Act of 2019, kuma 2019 din ya kawo two ways of wannan shine custodial measures and non-custodial measures. To non-custodial measures din na barin sanar da ke yau din na cewa sati 2 da ta gabata ita Controller General of Correction Haliru na Baba ya yi inaugurating parole board, wanda yake cewa yanzu is part of the measure da za a ɗauka yanzu nan cewa towards effective na implementation na non-custodial measures. Na biyu kuma shine cewa ita judiciary ita ma kanta da Nigeria Correctional Service na Kano State in particular ya kamata a zo tare a zo nan so that a san kan da za a yi ana implementing non-custodial measure. Dan kin duba 2020 lokacin da COVID-19 ta zo, in ba non-custodial measure da aka apply ba, kin san cewa da Kuje prison ba zai ɗauka mutane, da akwai matu da yawan da suka yi laifi an ce ka fito kuma sun fito. So non custodial measure din ne aka yi adopting, shi yasa kin ga cewa da yawa mutane prison ba ta yi congesting ba.
Ba ta cika ba, saboda mafi yawanci idan an ka fito din sai alƙali zai ci tararka ta kuɗi ko kuma ya ce a je kai aiki
je ka aiki guri kaza. To shi yasa ke cewa effective implementation na custodial measure zai taimaka sosai akan decongesting na custodial centers namu.
Saboda haka kuna ƙoƙarin ku yi aiki hannu da hannu kenan da hukumar shari'a ta ƙasa da kuma ta sauran jihohi gaba ɗaya?
Sosai. In fact, Zamfara State da Kebbi State suna complying for, I mean, the non-custodial measure ɗin sosai.
Then we have seen it through our statistics cewa suna complying sosai.
Su jihar Zamfara da jihar Kebbi su ne a kan gaba wajen amfani da wannan damar da aka bayar ta kasa.
Da wasu suna kan gaba sosai. Sosai. Kebbi, Zamfara, a others about 16 states suna complying sosai. Wato kina maganan classification ne. Kin gan cewa na farko in mutum ya yi laifi, tunda ba yi ba da sentence ko ba.
Ba a tabbatar da laifin ba.
Ba tabbatar da laifin ko ba.
Zargi ne.
Eh, zargi ne. She court ta yi pronouncement, ana ajiye su wuri ɗaya ne tun da ATM. Inda ake bambanta su shine cewa wannan na mace gurinta daban, wannan namiji wurinsa daban.
Amma wani dan gidan gyaran da tarbiyya da ya kwashe shekara 18 a nan Kurmawa da ya samu ya fito a irin wannan yafiyar aka yafe masa, mun tattauna da shi, sai yake cewa shi ɗaya daga cikin abin da zai ja hankalin wato hukumomi na Najeriya duk wanda suke da ruwa da tsaki kan kai mutane gidan gyaran hali da tarbiyya shine aka kama mutum da laifi na satan waya, da wanda ya satan mota, da wanda suke da laifi mai kamanceceniya wanda ake zargin su hukumance, an ware su ko da ATM ne, domin wani zaka ga zai sami yafiya da wuri, amma in ya sami yafiyan nan ba daɗewa kuma bayan ya dawo sai kuma ta canja salo. Me zaka ce kan wannan batun?
Wato ka gane ko, tarbiya daga gida ne. Dan mutum na jin yunwa ba zai sa ka sata ba. Na farko wanda kin gan cewa sun fito, shi yasa implementation na non-custodial measures ɗin nan, we want it done immediately, because na farko wanda ya je sata kaza ba za ka ce wai maybe za ka sa shi a gidan yari ba. A'a, maybe za a yi fining nashi ne, a yi fining nashi. A'a, in za a sa shi non custodial measure ne, bari ga miki, a non custodial measure ɗin in an amfani da shi da kyau, wallahi mutane za su daina sata. Ki ce me yasa?
Me yasa?
Na farko, in mutum ya jayi wani laifin da bai kamata ba, ɗan ƙaramin laifi, a ɗauke shi a kai shi anguwansa, in sati ɗaya ne, in wata ɗaya ne, wata 2 ne, a sa shi ya dinga sharan anguwa, kowa na ganin sa. Me yawa yana wanda yake cewa mutumin daga gidan da ya fito, gida wanda yake cewa ne suna da daraja, a gan cewa wannan ɗanka ga abin da ya yi, ga aiki yana aiki a cikin anguwa. In wani ya gani, wanda wani wasu wallahi ba za su yi kuma ba.
Ba su ƙara yin wannan laifin ba.
So So ba kowane laifi ne za a ce a kai su gidan yari ba. Dan akwai wasu, mu faɗa gaskiya, akwai wasu sun yi laifi, yau a yi adjournment, gobe a yi adjournment.
Ai ta ɗagawa.
A dinga ɗagawa, kuma at the end of the za ka ga cewa in ma su laifi ɗin ya zo ya fito, za a yi sentence nasu, me yawa shekaran da ya kamata su yi a cikin yari sun gama yi a cikin jira. So for that reason akwai wasu laifin da mutane sun yi, a kai su non custodial sentence.
Mun ta tattaunawa a nan, ɗaya daga cikin abin da yake jawo sassauci ga 'yan gidan gyaran hali da tarbiyya shine ganin wasu daga cikin danginsu. Za ga yanzu an maida abin waya, an maida shi video call, waɗanda suke da dama kenan ma. Wasu kuma iyayen nasu ai ba su da wannan ma waya ta Android ɗin da za a kira a yi su ga 'yan uwansu ta video call, wani kuma ba wayar da za a kira shi.
An ce wai prevention is better than cure. Some of this Proactiveness na Nigeria Correctional Service shi yasa kin gan cewa pandemic na all these diseases bai taba faruwa a Nigeria Correctional Service don proactiveness.
Rigakafi ya fi magani.
A dan ba mu lokaci kaɗan, komai zai daidai in Allah ya yarda.
Kana cewa nan ba da daɗewa ba kenan za a Da a ba da damar ziyara.
Nan ba daɗewa ba. Muna ɗan duba lokaci ne dan kasan cewa an gama wannan batun chicken pox ya sake fitowa. So dole specialist namu suna duba abu. Magana da zan gaya miki shine cewa nan ba da jima ba in Allah ya da za ɗaga. Fatan da nake shine cewa su nuna hali na tarbiyya cewa sun canza. Dan na farko zuwa gurin da suka je ita gidan ajiya din, ba wacewa mewa zan ce abin da ya sa suka yi laifi din ba da son su ba ne, amma tunda Allah ya sa sun je kuma an gyara suka fito, su nuna cewa sun gyaru.
To ma'aikata fa, yan uwanka alal misali?
Eh, ma'aikata ne zan cewa kasancewa wannan aiki din amana ne tsakaninka da Allah kuma tsakaninka da gwamnati, ka yi aiki na ƙwarai. Kanawa, ba ni da wani abu sai dai muku godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma ina roƙon Kanawa cewa su taimaka ma gidan ajiya da gyara hali na Kano State. Then Kano State is a proud state, more especially where there are a lot of things wanda ka cewa we are very proud of it. So ina roƙa cewa don Allah a taimaka ma command namu.
Al'amuran da suke faruwa kenan, barista, kuma ina ganin bari mu ji wannan batun daga shi wato abokin aiki Bashir Ahmad Bago, wanda ya samu zarafin tattaunawa da wata baiwa Allah wadda take cikin wani ibtila'i na masifar bashi, har ma dai ta baro 'ya'yanta aka jefa ta gidan gyaran hali da tarbiyya, kuma su 'yan gidan gyaran hali da tarbiyyar ma'aikatan gurin su ne suka yi belinta ta koma cikin iyalinta. Amma duk da haka Akwai barazana na komawarta gidan gyaran halin idan har bata samu sahalewa al'umma sun shigo cikin lamarinta ba. Bago gare ka.
Neman taimako na zo yi Radio Freedom.
Wani irin neman taimako?
Taimako yan prison ne ma suka fito da ni akan mahaifiyata da 'ya'yana guda bakwai da ba mai taimaka musu, ni nake riƙe da su. Kuɗi ne suka karye min akai na 'yan bashi na mutum uku. Bana kwana a gida yanzu, a kwango nake bi nake kwana. Da ni aka kama ni wannan mai 300 ita ce ta kai ni prison. Su suka ce in fito in zo nan, in Allah ya taimake ni zan samu mai biya mini. Sai na ce musu ba su ba mace ɗaya ce take bi na ba, mace uku ne. Gashi jiya ko da na shigo gidan zazzaɓi ya rufe, na zo in gan su, ko da na koma sai na taran ma ita ma mahaifiyarta tana kwanci.
To kin ce in ne suka fito da ke. To me kai ki bursin?
Akan wannan bashin akwai wata mai 300,000, ita ce ta kai ni wannan prison ɗin.
Alƙali ne yanke miki wannan hukunci a kai ki bursin koya?
A'a, ba alƙali bane, ban ga alƙali ba. Daga nan dai ina kuna tsare mun zo taji office, daga nan kawai muka zo nan kotu, muna zuwa sai aka mota aka ce in hau. Sati yayi aka bani wata 5 da shi mu dawo kotu, aka ɗauko ni daga prison aka dawo ni anan wuna a kulle, aka maida ni aka ce alƙali bai zo ba. Wani lokaci ya kuma kama aka ce 19 ga wata. Ina can ɗin ne shine sai wasu suka gan na zo ɗauka abinci an kai ni kotu, ashe alƙali ba su suka min magana ba domin a kai ni prison, ba su suka sa hannu ba. Sai suka tambaye ni me ya kawo ni, sai na gaya musu mace ce, ta ce in Allah za ta je ta gaya musu a fidda ni tunda an ce mahaifiyata ba mai wanke mata komai, ga yara na guda shida, guda shidan ɗaya kuma da shi na je da shi a bayana. Ba ni da kowa a garin nan sai Allah. Mahaifina ya rasu, ita kuma mahaifiya ni kaɗai take da ita, ni nake biyan haya. Yanzu ma an zancen nake kuɗin haya ma jiya ya ƙare. Mai gidan ya zo ya same ni in ba zan bayar ba in tashi, na ce mai ya haƙuri bayan da lafiya, ga bashin da ya hau kaina na mutum uku ne, ɗaya tana bi na 320, ɗaya tana bi na ɗari ba goma, ɗaya tana bi na 200. To yanzu sun ce min in nemi kuɗin su in ba su, hisa ma bana kwana a gida yanzu ma nan inda sun kama ni za su iya maida ni prison ɗin.
To kin ce bashi ne kika karɓa, me kika da wannan kuɗi da kika karɓa na bashin?
To ni dai wannan kuɗi ina kullum in karɓi kaya in je in maida musu, kullum in karɓi kaya in je in maida musu. Wannan kuɗi dai Allah ne ɗora min dai suka kare min, ban taɓa samun matsala ba sai akan haka yanzu.
To ya aka suka kare?
To ni nake ciyar da yara, ni nake biya musu makaranta, yanzu ma wata 3 ba su je makarantar ba, su huɗu. Nake biya musu makaranta, ni nake sana'a, mun daɗe muna yi da su. Ba ni da halin da zan biya wa'annan kuɗi ne na zo, ko kwana ba na yi a gida. Shine na zo dan Allah dan Annabi inda mai taimaka min ya taimaka min, ba dan ni ba, ba dan halina ba, dan Allah a taimaka min. Haka ba za ta ƙara faruwa ba, in na samu in ci, in ban samu ba in haƙura. To su wannan mutum biyun su ne suka uzura min, ko kwana ba na yi a gida, su je da safe su je da daddare gidanmu. A cikin kasuwancin nake biyan haya mu ci abinci. Yanzu ma tun na fito daga kurkuku ko abincin ma bana tsayawa a gida in yi, bani da halin shiga, zazzaɓi duka da ni da 'ya'ya a kwancen miki.
Baki da miji?
Ba da miji, ya rasu, babana ya rasu, sai mahaifiyata kaɗai, ita ma kuma ni kaɗai gare ta, kuma ga su ga hawan jini gare ta, ni nake riƙe da su.
Yanzu 'ya'yanki guda nawa ne?
Guda bakwai ne yanzu har na bayana.
Su suna ina yanzu?
Suna nan ina tare da su.
A ina kuke zaune?
A Rimin Kebe.
Gidanku ne kuma haya?
A haya ce, na gaya maka yanzu ma an ce in ba da kuɗin haya bani da su. Ya ce min in na ƙara sati 2 zai tashe ni. Na ce to dan Allah dan Annabi a taimaka mu al'umma Annabi, bani da halin, bani da shi. Wallahi ko kuɗin haya yau saura sati 2 in biya. An zo an ce in tashi, dan Allah dan Annabi a taimaka min. A taimaka min dan Allah, ba dan halina ba, dan Allah. Ga yaran nan guda bakwai ko makaranta ba sa yi, ni ban san yadda zan yi da rayuwata a yanzu haka ɗin da kyar na zo nan gurin zazzaɓi kamar ya kashe ni, kwangwaye nake bi nake kwana. Dan Allah a taimaka min, a taimaka min dan Allah, ba dan halina ba, dan Allah a taimaka min. Taimaka min dan Allah. Na yan prison ɗin ne ma suka fito ni suka ce in zo in nemi taimako in biya mutane kuɗin su in samu kwanciya hankali, ba ni da kowa zai mahaifiyar nan ta sai ƴaƴana suna nan a zaune.
Yanzu jimillar kuɗin da ake binki nawa nawa kenan ya kama?
Wata ga 300, wata ga 200, wata ga ɗari ba goma shine ake bina. Haka ake bina, ko kwana ba na yi a gida da yaran nan na ba na haka nake tun da cikin shi uban shi ya rasu.
Yaran duk maza ne ko mata?
Mata ne guda biyar, namijin ɗaya ne dai wannan na bayana. Mata ne guda biyar suna nan.
Gaskiya ne wannan mata abu a tausaya mata ce barista, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya bata mafita ya bata yadda za ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan Allah, ina neman taimako ne sakamakon matsalolin da suka same ni. Kuɗaɗe ne suka narke man aka. Ina da yara sikila. To a ciki akwai wanda za a yi masa aiki, na shiga damuwa, an ce miliyan 3 za a bayar da 22,000. Da ƙyar aka samu, duk na karkaɗe duk wata kadara da nake fama da ita aka yi wannan aiki. An yi masa kamar yau kashe gari ya rasu. Ni kuma ina da lalura ta ciwon siga da ciwon zuciya, ga ƙodata ta fara taɓuwa. A yanzu halin da ake ciki komai ya kasa mini, daidai da maganin da zan sha babu. Shiga na ma a yau yana 20.6.
Sai i kasance ba ni da maganin, ba ni da abin nan, an ba ni test ɗin ƙodan da na zuciya duk ba ni da shi. Abincin da zan ci ma ya gagare ni, komai na rayuwa ya zama sai a da'a. Gashi mai girma mai shari'a ya yi ƙoƙari, ya yi min adalci, ya ɗaɗɗaga min ƙafa. To sakamakon masu haƙƙi su ma a fita haƙƙinsu, ya ce matuƙar ban kai ba wannan karan komai zai iya faruwa. Al'amarin ya taɓarɓare, ina neman taimakon ku ya ku bayan Allah, ku taimaka wa rayuwa.
Kamar yaya komai zai iya faruwa? Me kike nufi da haka?
Eh to ya ma ɗaɗɗaga min kafa ne, amma da ya ce gidan yari ma zai kai ni tunda sakamakon halin da ake ciki na rashin cika alkawarin da ka gare ni, ni kuma ba ni da shi ne.
Inna lillahi wa inna. Yanzu haka na ganki da fayil fayil na asibiti da takaddu, ga test test da baki ba, ga magunguna da baki siya ba. To kuma gashi na ga inhaler a tare da ke. To ita wannan inhaler shi ma ciwon asma ne da ke ne ko kuwa?
Ƙwarai da gaske, likitocin sun ce daman da zuciya da asma tafiyar su kusan guda. Ciki na kin ga gashi ya kumbura sosai. To a'a, zuciya ce daman tana kumbura, kuma ga ƙoda ina fama da ita, duk da dai bata yi ƙarfi ba, amma sakamakon rashin mai da kai akan magani ko bacci ba na iya yi, komai sai dai in yi shi a cikin takura na rayuwa.
Ani da ta nake ko juna biyu ne da ke.
Amma lallai zahiri ina cikin wani yanayi, don haka don Allah don annabi bayan Allah a taimaka min, a taimaka min. Ina neman taimakon Allah da taimakon ku.
Yanzu shi wannan kuɗi da ake binki har nawa ne?
141,600 na wannan kotu da suka kai ni bayan matsaloli mutum uku ne a kaina suke bina, ko bacci ba na iya yi.
To wannan ma na kotu dai ne kenan, akwai wasu daban.
Wannan eh, da akwai guda biyu waɗanda suke barazana sosai ga rayuwata. Kuma wallahi abin da zan ci ma babu.
Yanzu gaba ɗaya abin da ake binki nawa ne, ya kai kimanin nawa?
Ai gaba ɗaya ya fi 350 kuɗin da ake bina. Ga magani babu wanda zan sha. Banda wata baiwa Allah ta taimaka min ta bani na siyo ainihin inhaler da kuma abun tsinken gwaji na. Wanda da gaba ɗaya matan da gwajin kullum sau biyu nake yin sa, kuma sannan in yi allura sau biyu. To shine ban sami ba, komai ita ɓarɓare numfashi na ike bani matsala. Saboda haka dan Allah ina neman tallafin ku ya ku bayan Allah. Ku taimaka mini, ina cikin hatsarin rayuwa a yanzu ma da ragowar sikiloli a tare da ni. Kuma ba ni da wanda ike taimaka min sai Ubangiji, sai ku da nake roƙo a gare ku.
Subhanallah. Allah ka sa mu gama lafiya, Ubangiji Allah ya kawo afuwa. To Aisha, kin ga dai irin wannan balahira ta rayuwa. Baiwa Allah nan ga tilin fayil a gabanta, duk tilin takardu, ke ma dai idan ki ya gani. Sannan kuma ga wannan manyan ciwuka, duk wanda ya ganta zai ɗauka kafa ce ta nauyi, juna biyu ne da ita. To kin ga ciwo ya fara kaiwa nisa, shuga a fasting ya kai haka, wa iyazu billah, ga kuma barazanar tafiya gidan maza idan babu bayanin kuɗi. Ubangiji Allah ya kawo mana afuwa, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo mafita, Allah ya duba lamarin nan ya shiga ciki kuma ya kawo mana sauƙi. Allah ya sauƙi.
Hajiya, me ke tafi da ke a cikin wannan shirin na yau?
Jama'a assalamu alaikum. Abin da yake tafe da ni shine masu kwatan waya ne suka kashe mijina. To kuma bayan Allah ya masa rasuwa, 'yan uwan mijina sun yi watsi da mu, ba sa tallafa mana, da ni da yarana.
Yaran ki nawa?
Yarana uku.
Shi mijin naki ke kaɗai ce mata a gurin shi a san da ya rasu?
Eh, ni kaɗai ce.
Batun iyaye fa, yana da iyaye?
Eh, yana da mahaifiya, mahaifinsa ne dai ya rasu.
Da aikin me yake kafin ya rasu?
Eh, yana aiki ne a Abbatuwa. Akwai wani wanda yake wa yara kaciya a nan layinmu, shi ne to sai na je gidansa na ce dan Allah ya taimaka min ya yi masa. To dama dai kafin na je gurinsa na je na gaggaya wa 'yan uwan nasa ba a yi mai kaciyar ba. Sai na je neman taimakon, bayan na je na dawo sai na samu ƙaninsa ya zo wai a sai da gidan a sai wa yara gona a ƙauye, ni kuma a bani gado na a hannuna. In koma gaban iyayena.
Za su karɓi yaran kenan su
A'a, ba su ce za su karɓi yaran ba.
Me yasa za a sai da gidan?
Saboda Wai in tafi gaban iyayena in yi aure, ban wuce aure ba.
Ke yau wani gari ce?
Ni 'yar Shanono ce.
Kuma
Yanzu a gidan da ke da wa kuke zaune?
Ni da mahaifiyata muke zaune a gidan. Kuma bayan ya rasu ba abin da ya bar mana sai gidan. Shi ne ma ya je ya karɓo mana bashin abinci na 5,000. Da ƙarshe ma dai mai kantin shi ne ya ce ya yafe mana kuɗin.
Shi ne gidan naki? Shi ake bi bashin 5,000?
Eh, eh, shi ake bi.
Yan uwan nasa ba su biya masa bashin ba bayan ya rasu?
Eh, ba su biya ba, sun ce dai za su je su biya kuma ba su je ba. Shi ne mai kantin ya ce ya yafe masa. Da ya rasu ya banni da ciki wata 7. To bayan na haihu gaba ɗaya 'yan unguwanmu su suka ma yaro ragon suna. Suka yi abinci komai, kayan jarirai duk su suka yi musu komai da komai.
Su dangin nasa ba su san cewa kin haihu ba?
Sun sani.
Wa ya raɗa ma bebin suna?
Ƙanin shi ne ya zo ya raɗa masa sunan babansa.
Sunan ainihin mijin naki da ya rasu aka mayar?
Eh.
Duk yaran na gansu duka maza ne kenan.
Eh, duka maza ne.
Ko hakika ba su yi wa yaron ba?
Eh, ba su yi masa ba. Akwai dai ƙaninsa da ya zo ya ba babanmu 5,000 yake cewa ta rinka zuwa ƙauye tana saro mana kayan ƙauye muna siyarwa muna samun ɗan abin da za mu ci.
Babanki ya rasu ne?
A'a, babana yana nan.
Ba sa tare da mahaifiyar taki?
Eh, ba sa tare kuma dukansu sun tsufa.
Shine ta zo take zama da ke kenan.
Eh.
To yanzu a nan ɗin sana'a ke da kike riƙe wa'annan yaran da mahaifiyar taki?
Abinci nake siyarwa, kuma shi ma tun ina da jari na sai da kayan ɗaki na na sa jarin, to duk ya ƙare, na zo ina karɓo na kayan mutane ina yi. To yau da gobe su ma na mutanen kuɗin suka narke mun. Shine yanzu ko zama ma a gidan ma ba na iya yi, sai dai in fita yawo. In yi na kawai tafiya nake, ban ma san inda zan je ba.
Ki fita yawo ina?
In na gaji sai mu zauna. Idan muka zauna suka ce suna jin yunwa sai in tura babban in ce je kanan gidan ka ce a san muku abinci. In aka san musu sai in ce su zauna su ci shi da ƙanin shi. Idan suka ci ni kuma in muka ƙara gaba sai in ce su je su samo min. Haka muke yi kullum. Sai dare yayi.
To mahaifiyar taki fa?
Ai haƙuri.
Sai dare yayi sai in dawo gida.
Saboda me kike gudu a gidan naki ba ki zauna ba?
Zuwa ake yi ana cewa an ba da kuɗin, akwai wadda ta yi min barazana za ta kai ni gurin 'yan sanda, shine nake ƙin zama nake guduwa. Akwai wadda ta kai ni gurin 'yan sanda shine
Akan bashin me?
akan bashin kuɗin shinkafa.
An naira nawa ne bashin nata?
Da mai shinkafa da kuma waɗanda suke bani kaya, hijabai da takalma in siyar.
Yanzu bashin nawa ake binki?
Ana bi na kuɗin za su kai wajen 30,000.
Ga kuma wannan yaran ba lafiya.
Naira dubu talatin barista.
Shi ne ai. Ga yara kuma sannan 30 ɗin in ta biya bashin to sun tsugunne ɗaki ta ce ko tabarma babu a ciki. Ta sai da komai na cikin gidan. Kuma gidan kuma yanzu an ce wai sai dai a siyar.
Yara ba za su sai da gidan ba ko ya akai?
Sun ce sai sun siyar, kuma da yayana ya ce to su ba za a siyarwa da yara gidansu ba. Suka ce su suna nan kan bakansu sai an sai da gidana tafi gaban iyayena.
Su sai wa yaran gona
A ƙauye.
Ganta falfala.
sai a rinka yi musu noma kenan ko yaya? Noma kenan ko yaya?
Ganta falfala dai kai ɗan kurciya da gashin baki.
Eh, kuma ni idan sun siyar,
Kana da gida ka koma gona?
Yanzu me kike so a yi miki a wannan shirin? Ga
ni
Da ciki ƙanana?
yara
abin da nake so a yi min don Allah don Annabi a taimaka min kar su sayarwa da yara gidansu. Kuma idan mahaifiyar tasa ta ce gadonta take so a taimaka min don Allah a fitar da ita.
ita nata sai ta sai da nata gadon kenan.
Eh,
Barista Badi Abdullahi ma cikin jikokin wannan matashiya, me za ki ce?
kuma a taimaka min a biya min bashin.
Wannan dai rayuwa Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Na ɗaya dai maganar gado za mu shiga kamar yadda muka saba insha Allah, tunda dai abokiyar tarayyar gadon su mahaifiyarsa ce, in ta yafe shi ko ma dai menene dai za mu je a shigar da wannan ƙara kotu kawai a yi shari'ar rabon gado, a ware na warewa a ban musu kayan su, kotu ta ba su takardar mallakar gidansu nasu ne. Ina za ka rabu da gida ka koma gona? Ga yara Allah ya musu albarka duk maza kuma suna hannunta, ba wani ne yake tallafa musu ba sai Allah. Gashi akan naira 30,000 tana yawo, ga na goye ga wannan ga wancan duk tana yawo da su. Shi kansa wannan tafiyar da suke yi ai illa ce. Kuma a ran da na ganta yaron biki ga irin kirmar da yake ta zazzaɓi ba, yana tsima yana cikin wani hali bayan da za a yi wai an bashi Panadol a wannan zazzaɓin da in ka sai maganin ma baya ji.
Kuma wato abin da ya ban takaici da ta zo nan ni ba mu san bashin 30,000 ba ne.
Gaskiya
Kuma ba mu san haka ba ne da ba za mu ci ba ta je ta dawo ba. Sai a ga ya za a yi ko a gidan ko daga nan ne mai naira 500 200 su Fatima Gamba Abubakar ɗin da kowa a ga ko karo karo ko 5,000 a bata a lokacin a ce ta riƙe a hannunta tun da lokacin ba yi albashi ba.
a sallame ta. Mai 1,000. Eh wallahi da ai karo karo. Haka ne. Ba ina ana kinku.
Amma kin ga yanzu da aka to kin ga yanzu ko da aka ce an yi albashi duk sai a ga ya za a yi a taimaka mata.
Ko ai Ko an nan ne.
Kowa ya kawo, kowa ya har idan ganda so ya zaka mai 30,000 yana wannan gararan ban magana ta Allah da Annabi.
To ya kasa zama a ɗakinsa, ga yara ga maraici.
Ya kasa zama a ɗakinsa. To yau kun ta riga ta kawo ƙara, gashi an kai ta police station tana gararan ba, nace je ki dawo kusan sati 3 tana zuwa tana dawowa.
To ga zulumi. To aikin gama fa da an tsaida wannan abun, amma tsananin gararin abubuwan da aka ji shi yasa aka haƙura, dole aka yi opening floor, banda waya, banda zuriyar gida, banda ta office.
To wanda suke zuwa suna kawo kokensu, gaskiya mutane suna cikin wani hali, kuma ina ganin kafin mu je ga shi wannan bawan Allah, ya kamata mu ji ta bakin wannan mata wadda ita ma nake jin kusan irin matsalar su ta yi kamanceceniya da juna.
Na.
Hajiya, me ke tafa da ke cikin shirin?
Salamu alaikum. Na zo wannan shiri ne na 'yanci da rayuwa saboda matsaloli da suka tunkaro ni. Sana'an abinci nake yi, sai bashi i karye min akan. Da ya karye min sai suka kai kamun sammaci na kotu na 150,000, ɗayan kuma na 64,000. To Allah ya taimake ni, suna ta damina sai na gudu. Na je wani wuri a riga nan can hanyar Janguza nake kwana a gurin. Saboda sun sa ni gaba da zan biya kuɗin. Sai nake sa laƙaf, nake shiga cikin kasuwa nake yin wanke-wanke, na tara 15,000. Su wayan na masu bi na 64,000 sai na je na kai musu, tun da 5 ga watan wancan watan ne sai na kai musu. Da suka gano ni, su kuma wayan na masu 150,000 ɗin sai suke ta kawo min barazana za su kama ni, tun da lokacin da zan ba su kuɗin ya wuce, ba ni da shi. Na rasa yadda zan yi, kuma ba su banni ba ma in natsu wannan masu matan bayar, ba su banni ban natsu in je in nemi in yi sana'a in ba su. Wallahi tallahi gudu yau ba gida na kwana ba, wallahi ba gida na kwana ba, ga yara na mata wani guri dan je na kwana, ina cikin wani hali.
A ina kika kwana?
Dan Allah al'umman annaba ku taimaka mu, taimaka mu fita daga cikin wannan matsala.
Na ga kina kotun Ɗorayi Babba.
Eh,
Wanda irin tsari aka yi na biyan bashin da zaki?
sun tsara mu in riƙa biya 20,000 20,000.
Duk wata?
Eh.
Yanzu wata nawa bata kai kuɗin ba?
Ban fara kaiwa ba, na police station ne na fara kaiwa 15, su ma 20 20 suka ce, sai na fara kaiwa 15. To jiya ya kamata in sake kaiwa wani babu shi ma, ina gudun kwana, ina kuma ina gudun yara na mata ne kasu shiga wani hali.
Yaran su nawa ne?
Su biyar ne.
To ina mai gidanki?
Yaran su na wannan sana'a shi mu ciyar da su, su sun sa makaranta, duk sun yi karatu.
Sun yi karatu har zuwa wani mataki?
Ɗaya ta yi NCE, ɗaya kuma ɗaya ta yi digiri.
To ba sa aiki?
Ba su samu ba.
Digiri ɗaya akan me ta yi digiri?
Wannan koyarwa ne.
Ta karanta, kuma da ke kika ɗauki nauyin su?
Ni ce.
Tun suna ƙanana baban ya rasu kenan.
Eh.
Amma ita mai karatun koyarwa ai ko a irin private school haka za ta iya dan samun wurin da za ta ɗan yi aiki ko da bata sami irin ainihin kuɗin da take buƙata ba.
Ragowar kuma fa?
Ta samu wannan karin ya rage ma'aikata sai ya rage har da ita, wai saboda kuɗin irin revenue da aka ce su biya na makarantu.
Da ta samu aikin nawa yake biyan ta mai makarantar kuɗin da ta samu?
10,000.
Kuma sai aka rage da ita.
Eh.
To yanzu wanne kira kike da shiga al'umma?
Taimako nake nema, taimake ni don girman Allah, taimake ni fita daga cikin wannan matsala da nake ciki don girman Allah, albarkacin wannan wata da muke ciki, taimaka min don girman Allah.
Kai, Allah dai ya iya mana, Allah ka iya mana.
Ba na samu dai ai kin ji kokenta. Kin ga gashi an yi ɗawainiya da yara biyar, an kai wata mata gama NCE, wata ta
To, ga wata mai digiri ma kankat a dai darajar karatu na ilimi a Najeriya, ai dai ka ce kana da kwalin digiri shine kankat, amma gashi babu aikin yi, ka tafi inda kake an yi retrenchment da kai, kuma 10,000 a wannan rayuwar me za ta yi maka?
wallahi.
To aje an ce shege ya fi shiru, ai dai inda ana baka 10,000 ta rage maka wani abu. To shi ma kuma iftila'i ya faɗa wa aikin naka, an ce ka je ka huta, ba a yi da kai. Gaskiya muna cikin wani hali, muna cikin wani hali. Allah ya kawo mafita, Allah ya yi, Allah ya kawo ɗauki.
Amin ya Allah.
Yau dai teburin namu gaskiya na jimami ne, na san yau masu kuka suna da yawa.
Amin ya Allah. Ƙwarai kuwa.
Saboda yawanci mutane suka ji wannan za su ce yau kun saka mu kuka, to mu ma shi muke yi mu gaji.
Mun jero mata ƙwarai ƙwarai. Ga wani bawan Allah shi ma shi da matarsa.
Na'am, gaskiya ne.
Kin ga yanzu ai duk za mu ji shi ma me ke tafa da ke. Kin ga bayan wato mun yi maganar namiji matan, ga kuma ta namiji.
Ga kuma ta namiji har da iyali, Allah ka iya mana.
Amin ya Allah. Alhaji, me ke tafa da kai cikin shirin?
Jama'a, assalamu alaikum. Abin da ke tafe da ni cikin wannan shiri matsala ce da ni akan kuɗi ce. Wani aboki na ya zo yau da ni ya damfare ni, yasa na wuce masa kuwa ya zo da harka, na kai shi wajen wani mutum ya kaji aka bashi kuɗi, kuma ya zo ya gudu ya koma 419. Yanzu mun yi shiga kotu kashi uku kenan. Saboda haka har bursin an kai ni. Bayan an fito da ni, yana ya wuce gaba ya samu fito da ni, ya ɗauki alƙawarin wata 3 za a nemo wanda ake bi kuɗi. Da wata 3 ya ba a gani ba, shi ma aka kama shi aka kai shi bursin.
A kimanin nawa ne kuɗin?
Saboda kuɗin da ake bi da miliyan 5,500,000 ne.
To kuma sai yayanka ya fito da kai daga
Eh, to ana bayan da aka zo aka ce sai mun ba da wannan kuɗi ko a mun ba da gidana, na ce to gaskiya ba zan yi ba tunda ba haka aka yi ba.
Yanzu idan na fahimce ka, kai lamuni kai
No.
No.
Kai wa wani zagi aka bashi kuɗi za a yi ciniki, menene wannan cinikin da ya ƙunshi naira miliyan 5 da dubu 500.
Cinikin ƙarfe ne, ƙarfe ne, Harka ce zo ta ƙarfe.
Na'am.
Yawwa, ya kawo ko mai kuɗin wanda ya ba da kuɗin sai ya duba harkar nan, ya ce ya yarda da harkar nan, ya yarda zai yi ta, ya tabbatar da zai yi ta, harkar nan ba matsala, ya je karɓe ta ya yi ta. Saboda haka kuɗaɗe suka zo aka ba da kuɗi, kuma wanda yake aka ba kuɗi shi kuma ya gudu, ya zama harka ta ko ya koma 419. Yanzu shi ya fara kai mu kara da muka zo muna neman sa a wajen 'yan sanda.
Shiwa? Shi wanda ya karɓi kuɗin?
Shi wanda muke bi kuɗi, eh, da farko ba.
Ƙarfin hali.
Sai fara kai ku kara.
Da muka je muka kamo shi muka kai shi wajen 'yan sanda, ya juye ya ba da sati 2 zai ba da kuɗi. Sati 2n nan yayi sai kafin ran kwana 13 nan sai shigar da kara high court. Saboda haka aka shekara guda a Kaduna ana shari'a. Ƙarshe kotu ce ta kori wannan ƙara. Saboda haka mu kuma mu je mu shigar da ƙara. To ni tun a wannan lokaci ƙarfi na ya ƙare kwata kwata gaba, ƙarfi na ya ƙare.
A zirga-zirga tsakanin Kano.
Zirga zirga tsakanin Kano da Kaduna.
To kana nufin a Kaduna aka kulla harkar?
A nan aka kawo harkar kuma aka je Kaduna aka shirya ta. Saboda haka ƙarfi na tun a lokacin ƙarfi na ya ƙare, bani da yadda zan yi, harka ta ta lalace, ga abubuwa da sun dame ni ƙwarai daga sanasa abin da ke min daɗi. Ana hakan kuma aka zo aka ce sai in ba da gidana ko in ba da wannan kuɗi.
Naira miliyan 5 kenan?
Eh, naira miliyan 5 da dubu ɗari biyar.
Ma ka ce min ka je prison. A Kaduna kai ka prison ko kuma a nan Kano?
A nan ne. Shi mai kuɗin a nan Kano yake. Saboda haka shine ya ce in ba zan karɓo masa kuɗin sa ba zai shiga da ni ƙara, shine ya shiga da ni ƙara Shahuci. Muka kama shari'a Shahuci. To saboda haka ana yi ana yi zai ce lallai ko kuɗin nan ko bursu da neman zuwa wani kotu. Saboda haka dole aka yi bosu bursu da yi kwanakin da zan yi sati 2.
Aka kai ka prison.
Aka yi bursu.
Sai yayan ka ya
Sai yana ya shiga ya fita je ya nuna gidansa tare da 'yan sanda cewa za a nemo wannan wanda ake bi kuɗi. Aka ba shi wata uku. Wata uku ne yana neman wancan mutum ba gan shi ba. Shi ma aka je aka kama shi aka shi bursu.
Yayan naka?
Kwarai da gaske.
Kai kana ina sannan?
Kai guduwa kai kai?
Ni kuma na tafi Kaduna neman wancan mutum. Na koma Kaduna neman wancan mutum. Saboda haka muka gama garin mu dai ba a samu wannan mutum ba. Muka dawo.
Shi yayan naka har kwanansa nawa a prison? Sai ka da kaji sai ka dawo kenan.
Saboda haka na dawo na zo kotu, na zo ce wannan mutum ba shine mai laifi, in ana neman mai laifi ni ne, tunda ni ake neman abin, ina neman kotu mai alfarma don Allah don Annabi a saki wannan mutum, ni an riƙe ni za a ci gaba da riƙe ni. Kotu alkali ya ce ba ruwansa bai mai beli mai lamuni shine da biya. Saboda haka ya ci gaba da riƙe shi. Na fita na sake tafiya Kaduna neman wannan mutum.
To na kasa ganewa. Kai ya tsayawa kuma kai baka nan ka tafi Kaduna.
Na. Eh.
Kuma da ka dawo ai shi an yi belinsa tunda dama kai ya tsayawa ko taye zai biya kuɗin.
Na. Da na dawo ni ban san da ya suka yi magana ba dai, tunda ba na nan aka ina bursun aka ya fito ya faɗi sharaɗinsa ne za a biya. Saboda haka aka ce wai shi lamuni zai kawo kuɗi ko zai kawo wanda ke kuɗi a wajensa, kuma gashi ba a samu wanda kuɗi ke wajensa ba. Saboda haka na ce a sake, aka ce ba za a sake shi ba, shi za a riƙe.
Tabɗi.
Saboda haka na tafi Kaduna, na sake tafiya neman sa, suka ga dai riƙe mu na mutum ba shine zai musu daidai ba, dole suka sake shi.
Shi yayan naka.
Shi ya nawa. To bayan wasu 'yan kwanaki kuma suka zo da kotu, suka zo suka samu iyalina, suka ce wai fita daga gida za su karɓa gida.
Suwaye suka zo daga kotu?
Su masu bin kuɗi su suka turo wasu mutane 'yan kotu, suka ce wai suka samu ke ko suka samu suke gaya mu.
Ga mata, ga ɗaya daga cikin matansa nan barista.
Na'am.
Bari mu ji ya da kotu suka zo me suka ce muku? Mijin ku lokacin baya nan kenan?
Bayana ya tafi waccan kotun Kaduna. Da suka kasa muka ce baya na, baya na, mu ma ba ma samun sa. To wannan lokacin ne kawai bai je kotun ba. Shikenan da suka zo sai washe gari suka zo ƙarfe 6 na safe. Kishiya ta dama da safe take fita wanke wanke tunda kowa ya samu abin da zai riƙa yi. Tunda haka ta faru kowa ci da kansa.
Ko nawa ne matansa?
Mu uku ne. To shine ta buɗe ƙofar ta tafi, shine sai ta janyo ƙofar. To da ta janyo ƙofar su kuma ƙarfe 6 nan sai suka shigo. Wallahi ba su mana sallama ba su komai ba suka shiga. Ni ina can na yi sallar dare bacci ya kwashe ni, suka shiga har an ma kwashe kayan tsakar gidan an fita da su waje. An shiga ɗakin ɗaya kishiyar tawa, ita tana ɗaki, ashe duk sun kwashe kayanta, ni ban sani ba.
To.
Shikenan ita waccan ma ita ta tafi aikin, ita ma an shiga ɗakin ta ana ta eba na falanta, an shiga na uwar ɗaka sai ɗaya ta leƙo ta ce mun Hajara, na ce in an baki san me ake bai na tashi firgige.
Kai ki faɗi sunanki.
Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, ina leƙwa sai na ga mutane dakaru sun kai su wajen 20.
Da kayan 'yan sanda kowane iri?
Kowanne da kaya irin wani kaya ne sun ce daga haya kwat suke. Watan su 20 mota biyu suka zo suka dinga mana watsi da kaya, duk wanda zai shigo gidan nan ya magana sai su kore shi, su ce me halaka ku da shi.
Yanzu kafin wannan, bayan sammaci da aka kawo muku, an kawo muku wata takarda da take nuna cewa za a zo a ƙwace wannan gidan a hannunku?
Wallahi mu dai ba su kawo mana ba.
Shine karo na farko?
Eh, mu dai ba su kawo mana ba, ba su ce mana komai ba, su kawo mana ba. Muka fita yan unguwa aka tara ana ta kuka, duk mu aka suka kwashe mana, suka sa jan fenti, su kwashe kayan nan suna watsarwa. To akwai ya a ciki, ita wadda take tafiya wurin wanke-wanke, ta bai yarta karama yar shekara 6, suka ɗauko ta suka cilli da ita waje. Suka cillo ta yarinya nan, ƴaƴan maza da suke ɗakin su, su ma suka dinga janyo su ki suna watsar da su. Nan dai duk wanda ya shigo ya rarumo ita zai mana wannan taimako, sai su ce su fita. Maza a waje, maza a soro, maza a ƙofar gida, suna ƙofar gida. Muka fita suka kulle gida, suka yi tafiyar su. Nan dai yan unguwa suka wani gida nan kango gidan sidiya, aka ba mu kangon, aka zuzzuba mana kayayyakin mu. Wani makoci ma ya karɓi kayayyakin mu aka zuzzuba mana. Ƙarshen ta yanzu kayayyakin namu, saboda akwai bola a gurin nan, yan gwangwan duk sun shiga sun kwashe mana kayayyakin mu. Ita kuma ɗaya kishiyar muna makota da ni da ita muna zaune. Ita kuma ɗayar cikin gidan gargajiya su ma suka bata ɗaki ɗaya ne, tabarma ɗaya take shimfiɗa, 'ya'yanta uku.
A cikin unguwa?
Kwance iya, a cikin unguwar.
Ina gidan iyayen ku, bisa ba ku koma can gidajen ku ba?
Gidan iyayenmu, ita wannan gaskiya ba ta da gidan iyaye. Ni kuma sai gidan ƴan uwana, ni kuma saboda kar ka je ka zauna kai ne babba tsakanin ƴan uwa, a zo kannan miji ce ka takura musu isa.
Sun rasu?
Da wannan gidan suka ce mu zauna in abin da Allah ya yi.
Gidan naku da kuke, ainihin gidan naku, su waye a cikin gidan?
Ba kowa a gidan, ba wanda suka sa a cikin gidan, yana nan a rufe.
Da mai gidan naku ya dawo sai ku gaya masa abin da ya faru kenan?
Da muka ya dawo muka gaya mishi, shine yan unguwar suka shiga aka yi sulhu, sai ice to sai an biya shi wannan kuɗin sannan zai ba, sai yafe miliyan 2, sai ice sai an ba shi.
Bari mu ji daga bakin shi wanda ake bi wannan kuɗi. Sai da ka zo ka samu yana gidanka.
Eh, da na zo na samu irin wannan hali da muka shiga, shine mutanen unguwa na suka kowa azu su ne mun jaje, Allah ke, Allah ke. Suka ce amma mun shiga cikin maganar, in Allah za mu iya bakin gwargwaron ƙoƙarin mu, za mu ba da gudunmawa a je a samu wani mutane. Sakamakon haka suka tashi suka tafi suka samu masu kuɗin nan, suka ce kai bayan Allah, muna da labarin kes ɗin nan da kuke yi da wane, kuma kun tabbatar kuɗin nan ba a hannunsa suke ba, kun san inda kuɗin nan suke, amma ku zo ku ce sai ya biya, ku yafe masu. Suka ce ba za su yafe ba, to ku yafa rabi. Suka ja suka ja suka ci to za su yafa rabi, amma sun yafa rabi ya za a biya su? Suka ci to mu za mu nemo yadda za a biya ku, a biya ku. Saboda haka mutanen unguwa suka shiga cikin fafutukan neman kuɗi.
Me ya rabin? Da ka ce miliyan 5 da dubu ɗari biyar, yanzu kuma na ji ana zancen rabi miliyan 2.
Yawa, da 5,500,000. Eh.
To ya aka yi aka samu wannan sauƙin?
Wato yadda aka samu wannan sauƙi, dama mu biyu ne. Gidana sai suka rubuta shi akan miliyan 3.5, shi kuma ɗayan ƙanina ne suka aka karɓe shi akan miliyan 2, shi ya rasu ma ana shari'a ya rasu. Saboda haka aka dawo a kaina ake magana miliyan 3.5. Suka ce kuma sun kashe kuɗi naira 580,000, aka dawo miliyan 4 ake nema a hannuna.
A yanzu haka?
Eh, a cikin miliyan 4 aka ce to suka ce sun yafa rabi, in ba da miliyan 2. In na ba sai na ba da miliyan 2 cash, sannan a je a kotu a kai wannan kuɗi, sannan a bani gidana.
To yanzu a wani hali yan unguwa suka yi, wani ƙoƙari suka yi maka su yan unguwa?
To halin da ake ciki, masu yan uwa sun yi iya bakin gwargwadon ƙoƙarin su, da muwa da wanda muka samu a ɓangaren yan uwanmu, an haɗa kuɗi akalla zai kai 700,000.
Kai. To 700,000 yanzu an kai wa kotu?
Ai an yi da su a kai wa kotu, sun ce su ba za su karɓa ba. Wai in sun ba sun karɓi 700,000 za a yi musu wasa da sauran. Saboda haka sai an biya su kuɗi kashi gaba ɗaya sannan za su ba da gida.
Saboda haka yanzu gida dai yana hannun kotu.
Saboda haka gida yana hannun kotu, har yanzu gida a kulle yake.
To
Tsawon wanne lokaci ake wannan balahirar?
Yanzu yau wata 10 kenan, tun irin 21 ga watan 1 ne abin ya faru har ya zuwa yanzu.
Yanzu kai ana cewa mai mace ɗaya aminin goro, mai mata uku ne ya koma aminin goro, yanzu su kowanne sun fantsama suna wannan, kai kuma a wani hali rayuwarka take?
Ni kaina nan wallahi ban da gurin kwanci, wallahi ban da gurin kwanci.
a ina kake kwana?
Da gidansa da kaina tafi ake nake suna kwana a sauran ƙofar gida. Sauran ƙofar gida ma rufe babu, sai kowa ya gama wucewa sannan a kawo min shimfiɗa, in shimfiɗa, in rufe, in tare ƙofar, in gari ya waye in tashi, na tashi kenan.
Inna lillahi.
Idan an yi ruwa kuma ya za a tunda ka ce ba rufe?
To ana hakan sai na ce to bari in je masallacin Juma'a, tunda akwai masallacin Juma'a kusa da mu. Saboda haka can na je na koke su arziki, ce to Allah ya za a ina dawo, aka ce to ga wuri. To amma kwana ɗaya a wajen sauro ya addabe ni, na kasa kwance a wurin. To ana hakan kuma sai wani shi ma ce ga wani wurin sa a tashan in koma cikin tashar Rijiyar Zaki, shago ne na kasuwa.
Yanzu a nan kake kwana?
Eh, to ina nan kuma wani yaro shi ma zo ce baba ka dawo nan ga wuri zan baka da kwanciya. Shi ma dai kasa ce kan da kasa ne. Wannan dai shine halin da ake ciki a har yanzu, har yanzu halin da ake ciki.
To.
To yanzu idan na fahimce ka, kai abin da kake nema kai ciko karɓi da wannan kakanikayen rayuwar 1,300,000.
No. No, no. 1,100,300 ake nema.
To me zai hana su kai fansar gidanka da wannan galudayar, in ya so abin da ya rage muku sai ka zo ka abin nan, tunda kuɗin gidanka ya fi wannan kuɗin da ake nema.
Su mutanen unguwa da yawa akwai masu arziki a wurin na nemi cewa a taimaka ma gidan nan za a saye shi a saye, kowa ce ba zai saya ba.
Yanzu tun da alal misali an haɗa 700,000, me ya hana su wa'annan wanda kake bi kuɗi ka ba su gidanka, in ya so kai kuma ka nemi makoma, ko kuma a sai da gidan ga wasu masu arziki, ƙarshe kai kuma a baka cikon kuɗin ka je ka nemi ko da wani inda za ku zauna ne da kai da iyalinka.
Wallahi hajiya, duk inda za a yi yan uwana da iyayen da yan akwai babata ita kanta ta shiga cikin maganar nan. Duk inda za a bi an ji an ce ma su karɓi gidan, aiwa gidan kuɗi, su karɓi kuɗin, sun ce ba za su karɓa ba.
Su wa'anda suke bin ka bashi?
Su wanda suke bin kuɗi, eh wallahi sun ce ba za su karɓi gida ba. Su kuɗi suke so.
Amma kuma an ja gida yanzu kotu ta rufe maka.
Gida a kulle ki har yanzu, gida a kulle ki har yanzu.
To ko akwai wata matsala tsakaninka da su ne da kafin wannan?
Wallahi babu wata matsala komai.
Saboda na ga tozartawa ta kai.
Babu komai tsakanin su. Ni ba su kawai dai ni dai a tunanin na ban sani ba da wallahu alamu. Akwai wanda shi wanda shugaban shari'a gane ke dai so yake dai kawai ya tozarta ni kawai. Ni kawai dai wannan abin da na fahimta kenan.
Barka bari Abdullahi Mas.
So yake kawai ci mutunci.
Ɗaya daga cikin abin da zan tambaye ki shine kamar kotu tana da hurumi a shigo maka gida irin wannan a kwashe maka kaya kafin mu je ga ainihin ibtila'in da ya samu wannan bawan Allah.
Ai babu wani abu da za a yi ba a ba ɗan adam damarsa ba da mutuntawarsa. Ko ɗan sanda da aka ce ya je ya kame ya shiga gida ya bincike, ai ta aka ya zo da warrant. Haka zalika su ma masu zuwa su wani kulle gida ko kaman an wakafce gidan kenan, to ai dole ne sai sun zo da notice. Sai an sanar da kai za a zo nan da kwana kaza, kotu ta yi umarni a zo a wakafce wannan gida. Kuma sai na gama kaman
Irin wannan kamar zuwan na farar ɗaya kina ta baya kan ka'ida?
baya kan ka'idar shari'a. Mutane ne za a bar su su kintsa su ebe kayan su, in wannan ka'idar ta wuce to shine za a zo ta ƙarfin tsiya a fitar da su, shi ma ba a dinga yi musu bola da kaya ba.
Ana watsi da yarinya ya shekara 6.
Eh, har ana watsi da mutum da Allah ya sa ta zo da tsautsayi ko ta karye ko wani sanadin ya same ta, kuma irin wannan ƙarshen ta sai girma ya zo sannan deformity din zai bayyana, sannan a fara tunanin bata taɓa faɗuwa ba, bata taɓa kaza ba. Dan akwai 'yar yata.
Yadda ake yi wa masu ciwon baya.
Eh, ta taɓa faɗuwa daga bene hawa uku, sai da ta girma yanzu ta fara haihuwa ciwon kai non-stop. Aka gano tun tana yarinya ta taba faɗuwa, kuma wannan jijiyar ta lobe ba ta tsaye yadda Allah ya halicce ta, shi yake janyowa wahala iri-iri ba wadda ba a yi ba kafin ta samu, kuma har yanzu bata daina wannan wahalar ba ta ciwon, sai dai ya ragu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ɗan tambayar da zan maka, tunda akwai magana da barista ta a wannan gabar, ya kamata a ce mun tambaye ka. Shin duk da ba ga iyalanka ba, kai kana da masaniya an baka nota san cewa za a zo a kawo maka farmaki gidanka daga kotu?
Ban da masaniya. Ban da masaniya ko su.
Ni fa na ga rekod din wannan shari'ar.
Ban da masaniya haka.
Ita kanta wannan odar da aka yi baya nan aka yi odar. Aka ce tunda an aika masa bai zo ba. Ban ga inda kotun nan ta ce ta yi uzuri ko ta yi wata izina ba ko ta ɗaga dan ya dawo. An ce dai tunda baya gaban kotu kuma ga yarjejeniya da aka yi za a biya kuɗi, to an wakafce gidansa.
Shine bayanin da kotu ta yi a binciken da kika yi mana kenan.
Shine a binciken da na yo kenan akan wannan magana. Kuma na ga akwai matakai da ake bi in babinka ta bayyana, ko da ma shi ya je ya cinye kuɗin nan ko kuma tsautsayi ya faɗa musu kai tsaye, kai ba ma lamuni ya ba, duk da an ce mai lamuni shi ke da biya, to ana bin matakai a sa mutum a prison a ga babinsa ta bayyana.
A yan masa wannan.
Ai wancan ba wai na babinsa ta bayyana ba ne, ba an kai shi ba ne.
Na sati biyun nan kenan ba na.
Na sati 2 kawai dai, kin san kotu iyaka ce.
Tauna tsakuwa akai.
Eh, to sai an gama hukunci sai a cilla mutum, ba ni da su ba ni da hanyar su, sai a cilla shi gidan yari ya je ya ɗauki lokacin da aka ƙayyade masa, ya dawo ya kawo shaidu biyu wanda kotu za ta amince da shaidarsa a kansa cewar ba shi da shi, ba shi da yadda zai, sannan ya cika da rantsuwa, ya cika da rantsuwa akan cewar shi ba shi da hali, amma duk ran da ya warware Allah ya fitar da shi daga wannan kuncin, to zai dawo ya biya wannan kuɗin. Shikenan zai koma free person, zai yawon sa yadda ya ga dama kamar kowa. Wancan rantsuwa tana kansa, ba yadda za a yi da shi, ba za a jiƙa shi a sha ba, ba yadda kuma za a yi da shi.
Amma yanzu kamar wannan matakin da kotun ta ɗauka, kina ganin ba shine abin da ya kamata a yi ba kenan a dokance.
To, ita kotu kin san iyaka ce, in dai aka ce ta yi hukunci to sai dai fa a yi appeal, kuma su ba su ɗau wani mataki na yin appeal ba.
Ya kamata a ce an kalla ta wani ɓangaren.
Kin ga ni kuma sai yanzu ne na zo kan maganan nan na jita har muka ci karo da ita.
Barista, gaskiya ne. A to ai kamar alal misali kin san barista, bari in ga miki ɗaya daga cikin abin da nake so masu sauraro masu ƙara sani shine ba fa daga mutum ya zo nan muke ɗaukan sa mai shiri da shi ba.
Amma ƙwarai da gaske.
Kin ga sun zo nan Kuma ko a wancan makon ma suna nan.
Haka ne.
Satin wancan ma na sama suna nan gurin.
Suna nan, haka ne.
Amma sai yanzu aka samu dama aka ba su dama bayan kin yi duka binciken da kika yi.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Kika ce ya kamata a ɗauki wannan bayan Allah. Su kansu wa'annan matan duk sai da aka suka je suka dawo. Yanzu haka aka wanda suke nan sun je sun da ko da Musbahu ya turo ta daga prison.
Prison.
Kin ai bata samu dama ta shiga cikin shirin yau ba.
Haka ne.
Muka ce ta bari ta dawo an kwana biyu dan mota 340,000 barista an kai matan nan prison, an kai ta prison. Ƙarshen wannan fitowar tata wallahi yan prison din ne suka yi karo karo suka biya abin da ya kamata, suka ce dan Allah ta fita saboda tana da ƙananan yara. Ita ma kamar wannan baiwa Allah marayu ne da ita.
To na taɓa ki da alheri. Akwai wani lokaci 10 saura daga prison aka yi min waya. Kin san dai ni wayar dare bana cikin ta.
Ba ki ɗagawa
Ko me za a yi ni ba ruwana da ita. Amma abin ya girmame ni daga prison ane min waya yanzu, to lalle lalle ya kamata in saurari wannan wayar. Ina ansawa, alƙali ne ya ingiza mata gidan yara akan naira 25. A wannan daren tunda aka kai ta ana inventory ɗinsu, ana kirge su, ana lissafin su, kuka kawai take yi. Da 1,500 a hannunta, kuma sauran kwana 7 bikin yarta, tana yawon raba cingan da alewa da katin biki, aka cafke ta aka kai ta gidan yari.
saboda a cin zarafinta.
Ba ta da yadda za ta yi. Shine alƙalin a adalci irin na kotu ya ce ga ta nan, ya aiko ta da sharaɗi.
Inna lillahi.
In an sami yadda za a samu 25,000 to a sallame ta a karɓi 25,000. Idan ko ba a samu ba, gidan wakafi ya tabbata a gare ta.
Tana prison za a yi bikin yarta.
Eh, tana ai biki kuma ai ya rushe. Ai dama ita ce jigo a bikin.
Sai dai a ɗaura aure a kai ta yar.
Biki ai ba za a yi ba, dole a ɗaga shi. Matan nan kuka kawai take yi, kuka take yi.
Inna lillahi.
Haka dole a daren nan aka san kullar da aka yi. Na cewa ma'aikacin prison to ni ya juya min ya lamunce ni. Ya ba da wannan ya yi salati ya ce ai watan bai kare ba.
Ciwo.
Wallahi dole sai da aka yi transfer kuɗin nan naira 25,000 aka je aka ciro ta a wannan daren aka ba jakadan da aka haɗo matan nan da shi. Ita kamar magarin godiya shi ɗewa ta yi. Ki duba irin wannan fa yanayin da situation ɗin.
Kai Ubangiji Allah ya ba mu mafita.
Wace rayuwa muke ciki? A wani hali muke yanzu mutum da iyali mata uku da gidanka.
Wallahi. Mata uku. Yaran ku nawa da Allah hajiya?
Yaran mu 15 kuma duk mata ne da shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
‘Ya'yan duk suna gidan aure kuma kowace ba wani hali mijinta ike da su.
Duk 15 ɗin duk suna gidan miji?
Eh, ‘yan samarin ne suka taso, a'a ba 15 ɗin ba, yanzu ƙanana suna nan.
Yanzu a ƙananan sun kai nawa?
Biyar ne. A ƙananan wajen su shida ne ƙanana.
Ba ni babu. To yanzu dan Allah ya kike ji da wannan rayuwa da kika tsinci kanki?
Wallahi abun ba magana. Sai dai addu'a kawai.
Yanzu ke wani roƙo zaki ga al'umma wanda suke jin ku yanzu a matsayin ki na matar wannan bawan Allah?
Al'umma annabi a taimaka mana saboda darajar wannan wata mai alfarma. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taimaka.
Allah.
Sallallahu.
Halin da muke ciki a taimaka mana.
To.
Wai.
Kin ji su da yara 15 mata uku, kin ga nake jin su 18 a matsayin iyali har mijinsu na 19. Sai shiga cikin wani hali suna zaune a makota, makotan ma na gari ne wallahi.
Kowa ya kama gabansa.
Allah saka musu da alkhairi.
Bola ce fa suka je. Amin ya Allah, amin.
Ai su wanda suka ba su gurin da suka zuba kayan nasu aka to wanda ya fito maka da kayan ka aka cillo su waje ya ce ga kango wani ma ya shiga ya ɗauka ya sata, ai ya rufa maka asiri.
Aka cillo su. Gaskiya.
Dan wani zama a fito maka da kayan ka kai baka san ba akwai wanda baka faka so mutane su gani.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi a cikin ɗakin ka kai sai Allah Allah ne san sirrin mai ɗaki.
Gaskiya taskira asirin mai ɗaki aka ce.
To kuma sirrinka wallahi akwai wani sirrin da sai dai in ka mutu ma ba za a gan shi ba.
Haka ne.
Kai da ɗakin ne kawai sai dai in tashi zaka ka tashi da kayan idan kuma in ko Allah bai raya ka kai lokacin da zaka gani ba to wallahi sai dai wani ya gane maka, wani kuma wani ba zai gane maka ba sai dai Allah.
Haka ne.
To kuma a ce a maka irin wannan tijara ta lokaci guda, ya kamata mahukunta su dubi Allah su dubi annabi, su dubi Allah su dubi annabi, irin wannan abubuwan a rinka kula da su. Akan naira 25,000 ya zaka kai mata gidan gyaran hali da tarbiyya.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan yarinya akan naira 30,000 an kai ta charge office ɗin 'yan sanda tana ta galudaya da yara ƙanana, ita kanta gaskiya ne bata wuce aure ba.
Da yara ƙanana. Ƙarama ce, wahala ce ta mai da ita haka.
Bata wuce. Bai wallahi ko da wahala ma ka ganta ka karamar yarinya. Ta yi wata duniyar nan shekara 25.
Ƙwarai da gaske.
Amma kalli abin ta tsinci kanta ga iyaye sun tsufa, ta ɗauko uwarta tana zaune da ita.
Gaskiya kan.
Amma ita kanta uwan ta fita bata san inda ta ganta sai dai maƙota su ba uwan nan abinci. Ita kuma sai da yara su je su bara.
Gaskiya ne.
To wa'annan yaran da suka taso suka ga uwarsu a cikin wannan hali in fa suka girma al'umma za su waiwaya su kalla domin su za su ga ba wanda ya ji kansu.
Wallahi.
Ga babansu an mai kisan gilla, wannan kisan na waya, yaro zai karɓi waya ba ma shi da waya, shi mai gidan na ta kai aka yanke shi da tashi sai a lahira. Dangin uba kowa ya banzatar da ita, an ƙyale ta ita da kanta ta yi abin Dai abinci ta abincin jarin abincin ma 30,000.
Subhanallah. Ta je ta Rata.
Ya ilahi alamina, ya kamata dawo cikin hayyacin mahukunta su yi abin da ya kamata. Ya ni ban san ta ina ƙasar nan ta kwakwance ba wallahi.
Wallahi fa ta sakwarkwace, ta kai inda bata kai ba. Shi isa a satin da ya gabata wancan ake mitar wai ba mai maganar independence ɗin nan ba. To shine kin ga abin da ya janyo, saboda ba abin da kake gani yanzu duhu ne, babu ce in ka dinga lissafa ta babu kawatsiya. Kullum a cikin ta kake kana lissafin ta, ina zaka dinga kiran babu.
Wannan mun da muke wannan shirin barista, wani ya kawo 1,000, wani ya kawo 2,000, wani ya kawo 3,000, a tallafa wa mutanen da suke zuwa da koke. Wani zubin wasu daga cikin yan uwa ko wannan teburi ya ga me zai iya yi a tallafa wa mutane, sai ka ga duk da haka kai ma sai ka ji wani maka ce ka shiga uku. Wata ran mu ce to ko dai da ɗaukan taimakon nan zami, wai in ji station manager ya ce shedan shedan Aisha.
Ta ai abin ne in ya ishe mu.
Ya ce in ku ɗaukan taimakon nan to shedan ne ya zuga ku, yi haƙuri ku ɗauka hakan.
To Allah ya
Wannan nauyin Allah ne ya ɗora muku shi, tunda kun riga kun fara, ya ce to kakku daina.
To Allah ya
Ne so mutane wanda suka samu taimako sun samu, wanda ba su samu ba ku ba su haƙuri, ku gaya musu magana mai daɗi. Allah ne ya ɗora muku kuma ku ɗora kanku.
To Allah ya ba mu iko.
Kuma kowa aka ce akwai wai aikin da kake zaɓa, aikin da kake so, to wannan aikin mu aikin ne ya zaɓe mu.
Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne.
Ba haka dan ba haka muke shirin nan ba, waye da kan mutane ne akan abin da shafi shari'a da halin da 'yan gidan gyaran hali suke ciki. Amma ƙarshe mun kanmu muna ganin matsaloli in muka san gidan gyaran halin nan.
Kwarai da gaske.
Shekarar take ta ƙarshe me ba mu gani ba ne?
Babu.
Mutane an kai su kan abin da bai taka kara ya karya ba, suna nan a gidan gyaran hali da tarbiyya aka fito da su.
To sai ki gani, baka ganin yaushe wannan al'amari
zai ka ƙarshe.
Babu shi, wallahi babu shi.
To dole.
A gida haka zaka gani, a tafe haka zaka gani, a kotu in kin je sai kin ga abin da zai sa kiki ce wayyo Allah kin shiga uku. A cikin al'umma maganar da yake nan, wannan rayuwa Allah ka sauƙaƙa mana, ka sassauta mana, Allah ka kawo mana afuwa a cikin wannan rayuwa.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya bada mafita.
Amin. To barista Bari Abdullahi ma dole sallama zaki kuma da wannan zancen mafitar zaki sallame. Da ita nake nema.
To ni dai Wallahi abin da zan ce, kada Allah ya gajishe da masu ƙoƙarin tallafa wannan matsala da muka gani ta firgita ni gaskiya, lamarin su ya tsorata ni, kuma ina neman tsari da rayuwar nan, Allah ka sa mu gama.